Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wasu mutane na gefe-gefe waɗanda suke sawa jaruman masana'antar Kannywood a harkokin da suke yi na yau da kullum ido sun fara ƙalubalantar jarumin masana'antar Kannywood, wato Musa Mai Sana'a. Shahararren ɗan wasan barkwanci ne kuma shahararre ne a ɓangaren abubuwa irin waɗanda suka kasance kamar na kwamedi haka a cikin fim, wanda ya kai ya kawo ga yanzu haka ana tunani babu wani wanda ya kere shi a ɓangaren wasan barkwanci a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda aka tabbatar da cewa Musa Mai Sana'a yakan fitowa shi ma yana fira kamar yadda ake yin fira da manyan jarumai. Hakika wannan lokacin da ya fira da shi da aka yi ta sa waɗansu mutane sun zo suna ƙalubalantarsa yadda ya bayyana ra'ayinsa akan abin da ma yasa yake harkar fim, wanda kuma har kullum yake ƙoƙarin ya ga ya ci gaba da yin harkar fim ɗin ba ya daina ba, kuma yake fatan ci gaba a dangane da harkar fim ɗin da yake yi. Yayin da yake bayanin, ya nuna wa duniya cewa hakika shi duk abin da yake yi yana yi ne domin mutane, kuma yana yi ne domin ya faɗakar, kuma ya ilmantar, kuma ya nishaɗantar. Idan da har ba don haka yake ba, to da tuni ya daina harkar fim, tun da duk abin da zai samu a harkar fim ya samu. Magana ake yi ta muhalli ko kuma wani abu wanda zaka rufa wa kanka asiri da shi. Hakikanin gaskiya, shi komai ake buƙata a harkar fim, harkar fim ta mai, kuma ya gode Allah kuma ya gode wa harkar fim. A don haka babu wani abu da ya saura in banda yanzu ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya faɗakar da al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma'ana dai al'ummar musulmi, a dangane da kai sako ta ɓangaren harkar fim ɗin da yake yi. Sai dai fa ba a nan ne gizo yake sakar ba. Daga ɓangaren mutane masu sauraron irin abubuwan da yake fitowa daga bakin jarumai da kuma kallon aikinsu da suke yi a aikace, sukan musa akan wasu abubuwa idan sun faɗa, kamar yadda yanzu haka Musa Mai Sana'a ake bin sa da waɗansu sababbin ƙalubala. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da yasa ake Musa Sana'a ƙalubale akan wannan magana tasa, ku biyo mu da subscribers, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo labaran. Hakika a wannan lokaci dai ƙarshen tika tik, in ji mutane 'yan kallon masu kallon Hausa fim kenan, wayanda suke cewa an daɗe ana rufan mu da fatar akuya. Lalle babu shakka wannan lokaci ne wanda ya kamata mu nuna wa mu 'yan masana'antar Kannywood cewa mun san abin da muke yi, duba da yanayin yadda suke nuna kullum mu ba mu san abin da muke yi ba. Kana yi ne domin aljihun kai cika, Musa Mai Sana'a, ba wai da kake magana dan ka faɗakar kuma ka nishaɗantar. Hakika ba mu yarda da wannan magana taka ba, duba da yanayin yadda muke kallon da cewa kai ma kanka ɗaya ne daga cikin jaruman masana'antar Kannywood kuma wanda suka yi shura suka yi suna, sai dai har yau har gobe har jibi har anjima baka daina yin fim irin wanda zaka samu kuɗi ba. Duba da yanayin a kwanakin baya wani labari yake zuwan mana cewa ana yin wani fim wanda ake yi sa da Musa Mai Sana'a ne, wanda ya ga abin da ake bashi yayi kaɗan, kuma fim ɗin yana nishaɗantar da mutane kuma suna jin daɗi idan suka ga Musa Mai Sana'a a ciki. Sai dai daga bisani aka daina ganin kwatsam Musa Mai Sana'a a cikin fim ɗin. Ana bincike bincike ya kai bincike domin a gano menene makasudin abin da yasa aka daina hangen Musa Mai Sana'a a cikin wannan dogon shirin fim mai dogon zango, wanda daga bisani sai aka tabbatar da cewa ai Musa Mai Sana'an bajet ɗin da aka yi mai ne a cikin fim ɗin na kuɗin da za a bashi su ne nan suka yi mai kaɗan. Akan haka kwata-kwata aka daina jin labarinsa kuma aka daina jin ɗuriyarsa a cikin harkar ta fim. Lalle babu shakka wannan al'amari al'amari ne irin wanda ya kamata a ce an duba, duba da yanayin yadda ya fito ya ce shi baya fim don kuɗi, yana yin fim ne domin ya nishaɗantar da al'umma, haka zalika ya faɗakar da su. To in dai da dan haka ne, da ya ci gaba da yin wancan fim. Idan dai har da a ce ba don kuɗi yake yin fim ba, to da fatini babu wani fim wanda yanzu za a hango babu shi, duba da yanayin yadda duk wanda Musa Mai Sana'a a irin ɗaukakar da Allah ya mai ya ce zai mai fim kyauta domin ya faɗakar kawai da mutane, to haƙiƙa zai yarda ya jawo Musa Mai Sana'an a jikinsa. Wannan zai ƙara wa fim ɗin ƙwarin gwiwa, haka zalika zai ƙara ciyar da nasarar fim ɗin gaba. Amma sai dai wasu lokutan Musa Mai Sana'a yakan sa wa fim ɗin nasa kuɗi da yawa. Wannan shine dalilin masu ƙalubalantar Musa Mai Sana'a. Ko kuma masu sauraron mu na yau da kullun, shi menene ƙarin bayanin ku a dangane da maganar?